Alright, a wannan bidiyon insha Allahu za mu yi bayani akan me ake nufi da server da kuma server glitch. A kalmar server glitch mun sha jin ta a bakin expert ko mun sha jin ta a bakin kamfaninnika da dama. Misali kamfanin MTN, lokacin da aka yi samu matsala aka biya wa mutane bashi, sun fito sun yi bayani sun ce server glitch ne. Misali kamfanin Flutterwave, yayin da aka yaɗa jita-jitar cewa an yi hacking ɗinsu, sun fito su ma sun yi bayani sun ce server glitch ne. Akwai bankuna da dama da abubuwa sukan iya faruwa da su, sai su yi bayani su ce server glitch ne. A jiya ko shekaran jiya Facebook ya dakata na tsawon awanni 2.5 ko sama da haka, yayin da daga baya suka zo suka fito suka yi bayani suka ce wannan abin server glitch ne. So a wannan bidiyon insha Allahu ya biyo bayan abin da ya faru ne da kuma abubuwan da suke faruwa, sannan kuma mutane da yawa suna tambayar to shi kansa me ake nufi da wannan server glitch ɗin. So a wannan bidiyon za mu karkata wajen bayani akan server, sai kuma mu yi bayani akan wannan server glitch ɗin. So idan muna so za mu understanding me ake nufi da server, server dai ba komai ba ne a yaren Hausa cikin taƙaitaccen language, server kamar fili ne. Idan kana da fili, na san ruwanka ne ka yanke shawara kai masallaci ko kai club ko kai gida ko kai filin shaƙatawa ko dai wani abu makamancin su. So ita ma haka server take. Server wani fili ne a sararin samaniya da akan iya gina, ko in ce a yanar gizo da akan iya gina application, website ko data ko database ko dai wani abu makamancin su. So wannan abun shi ake kira da server. So idan mun ce glitch, glitch ba komai ba ne face tasgaro ko rauni ko wani ɗan tsaiko da ke faruwa da wannan abun. Misali kai ne kana da fili sai ka yi gida, ana kai bayan ka yi gida sai kawai aka fara ruwa, sai saman gidanka ya ɓule, sai ruwa ya fara shigowa cikin gidanka. To wannan ɓulewan ko fashewan da saman gidanka ya yi ya fara zub da ruwa, za mu iya cewa wannan glitch ne. Glitch na mene ne? Na wannan kwanon. So kamar haka ne za mu iya fassara server glitch a cikin yaren da za mu iya fuskanta ko za mu iya fahimta da wannan. So ɗaya daga cikin alamu na wannan server glitch ɗin su ne kamar Facebook outage da muka samu na shekaran jiya na tsawon awa 2, da kuma Google da kuma MTN da aka iya ko in ce aka biya wa mutane da yawa bashi. So what are the common causes of server glitch? Me yake haifar da shi wannan server glitch ɗin? So ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da wannan server glitch ɗin akwai overload and high traffic. So overload na server ko high traffic na server, ta yanda za mu fi fahimtar wannan turanci shi ne, misali lokacin da ko in ce mafi yawancinmu mun saba biyan kuɗi a makaranta. Idan ba mu saba biyan kuɗin makaranta ba, mun saba cike N-Power ko mun saba cike NYSC ko mun saba cike duk wani website da yake ɗauke da high traffic na mutane. Mu sani kowace server, ko mu ce kowane fili, tunda mun ce za mu ɗauki matsayin server kamar matsayin fili, mu ɗauka ko cewar kowane fili akwai adadin mutanen da zai iya accommodating, ma'ana akwai adadin mutanen da zai iya welcoming, zai iya ɗiba a lokaci guda. So idan ya kasance adadin wannan mutanen sun haura, sai dai a yi ma wannan filin overload, a ci zalinsa, ko kuma filin ya kasa ɗaukan adadin wannan mutanen. Kuma ko da an ci zalinsa, akwai adadin da filin zai kasa ɗaukan wannan mutanen ko da an so a ƙara, sai dai in a yi wata dabarar ko a ƙara wata dabara a sama ko kuma a fitar da wasu, wasu su shigo. So kamar haka ita ma server take. Kowace server akwai adadin mutanen da take iya accommodating a lokaci guda. Da zarar ta fi ƙarfin, ko in ce abubuwan mutanen nan sun yi exceeding limit ɗin mutanen da za ta iya accommodating, so wannan server tabbas za ta samu tasgaro, za ta samu tsaiko ko za ta iya samun matsala, probably za ta iya kai ta zuwa ga crashing. Misali daga ciki akwai wani abu da muke kira a cyber security da muke kiransa da DDoS attack ko kuma DOS attack, wanda muke kiransa da distributable denial of service attack. So hakan yana faruwa ne yayin da mutum, ko in ce attackers, ko mu ce hackers suka tura ma website request fiye da adadin mutanen da za su iya ɗauka. Suna amfani da hakan ne ko da wasu expensive tools ko kuma da mu ce da wasu powerful tools, irin akwai tools da dama da yake iya ba da dama kai pinging ko kuma ka shiga cikin website ko kuma ka yi ƙoƙarin accessing website ta hanyar amfani da wasu bots. Idan muka ce bots, muna ta wasu ta hanyar amfani da wasu AI ko mutum-mutumi ko kuma wasu softwares ta hanyar shiga, ma'ana za ka ƙirƙiri software ne guda ɗaya wanda za ta tura ma request 1,000 a duk bayan second ɗaya ko bayan minti ɗaya a website. So har sai ya yi reaching ɗin wannan limit ɗin. So daga nan website sai ta yi crashing ko dai wani abu makamancin su. Akwai kuma software bugs ko coding. Misali idan muka ce to lokacin da aka fara Facebook, kun ga babu Facebook Market, babu Facebook advertising, babu Facebook kaza, babu Facebook live, babu abubuwa da dama a Facebook. Wannan duk daga baya aka yi adding ɗinsu. So kamar TikTok ne, da babu TikTok live, babu TikTok kaza, babu TikTok kaza, babu ko hatta kalar ma. Kamar yanzu Twitter ne, da ba sunanta X ba, yanzu an canza ta an maida ita X zuwa sauransu. So wannan canjin da yake faruwa a cikin application ko wani abu makamancin su shi muke kira da functionality. Ko dai a ƙara functionality ko.
Ko addition na functionality ko kuma reduction na functionality. So mu sani, the higher the functionality na application, the higher the possibility ɗin cewar zai iya ba da ko za a iya samun vulnerability a cikin wannan application ɗin. Ma'ana, yawan adadin code ɗin da aka rubuta ya tada application, the lower the code, the lower the risk ɗin da wannan code ɗin yake da shi, while the higher the code, the higher the chance cewar wannan hacker ɗin zai iya. So mu sani, abu ɗaya ya kamata a ce mun sani a yaren internet shine no system is safe. Babu wata system ko wata server ko wata software ko wani abu da aka taɓa ƙirƙira a doron ƙasa da yake ba za a iya hacking ɗinsa ba. Abin da yake hana a iya hacking ɗin wannan abun shine shi kansa attacker ɗin ne, ma'ana availability na hacking ɗin wannan software is limited to ilimin shi wannan wanda yake attacking ɗin. Misali, idan ilimi na kaɗan ne ina so na yi attacking ɗin server Facebook, so idan na kasa, ilimi na ne ya gaza, ba wai don ba a yin hacking Facebook ba, amma wasu suna hacking Facebook. So kun ga kenan availability na ni na iya hacking Facebook is limited to my knowledge. So wannan shi ne. So bayani akan software bugs. So idan aka zo ana so a ƙara wani functionality, akwai yiwuwar lokacin ƙara wannan functionality ɗin akwai wasu code da aka rubuta wanda they are not incompatible da adadin existence code. Abin da nake so in ce haka da Hausa shine, idan an so a ƙara wani abubuwa akan wannan application ɗin, to akwai kuma wasu code da aka rubuta a baya wanda idan aka ƙara wasu zai kasance an yi duplicating ko kuma code ɗin baya bai dace ko bai samu jituwa da na yanzu da ake so a ƙara masa ba. So daga nan sai a iya samun bugs. Mu sani bugs kala-kala ne, akwai high level, akwai medium, akwai kuma low level bugs. Low level bugs, bugs ne da kwata-kwata ma mutane ma ba su yi noticing ɗinsa ba, kuma ba zai kasance ya distracting ɗin kowa ba, kuma sannan ba wani abu ba ne da za mu ji ko ba abu ba ne da za mu tada hankalinmu a kai. Akwai kuma medium. Medium kuma shine kamar misali idan ka zo za ka yi liking ya ƙi, ko za ka yi posting a hotonka sai ya ƙi na ɗan mintuna sannan ya dawo da dai sauransu. Kun ga wannan za mu iya kiran medium level bugs kenan. Amma kuma akwai high level bugs. Su kuma high level bugs su ne kamar bugs ɗin da yake faruwa da server da dole sai an kai ta ga rufewa ko sai an kai ga shutdown ɗin wannan server ɗin. So irin wannan bugs ɗin mukan kiransu da high level bugs. Akwai kuma hardware failure. So hardware failure ba komai ba ne face, bari mu ƙara ɗaukan wani example. Misali, kana amfani da router, da kana amfani da router kuna da kamfani, sai ya kasance wannan router ita take muku providing dukkanin network ɗinku. So ana nan ana nan kuna cikin amfani, wannan router ba rechargeable router ba ce, sai ya kasance, ko ma mu ɗauka rechargeable router ce, sai ya kasance kuna cikin browsing wani ya zo ya taka wayar wannan router ɗin ta tsinke. Kun ga a daidai wannan lokacin duk wanda yake connecting da wannan network ɗin dole ya sauka. Dalili, dole wannan network ɗin ya ɗauke sakamakon wannan tsinkewar wannan wayar. So irin wannan problem ɗin, ko ɗaukewar wuta ko tsinkewar wata waya a jikin wata kwamfuta ko kuma ƙonewar wata kwamfuta da take providing wannan network da wannan server ɗin, so wannan mu shi ne muke kiransu da hardware failure. So wannan shi ne. Idan muka matsa gaba, muka matsa darasi na gaba, mene ne impact na server glitch akan users? Impact na server glitch akan users shi ne disruption. Abu na farko shi ne disruption ko na disruption na loss, ko in ce disruption, bari dai in gani ta ya za a yi na iya mana bayani ta yadda za mu gane. Misali, kana son ko ka shirya kana so, na shirya ina so na gudanar da aji ƙarfe kaza a Facebook, sai ya kasance an samu wannan daidai wannan lokacin an samu wannan matsalar. Kun ga na samu disruption, raina zai ɓaci, zai sosu cewa na samu disruption, cewa ban cika wa mutane alƙawari kuma ban kaza ba. Sannan yana iya destroying ɗin reputation ko damage ɗin reputation. Yayin da ban yi wannan ajin ba, mafi yawanci idan wasu daga can suna iya accessing Facebook, ni ba na iya accessing Facebook, abin da za su ce shi ne dama wannan mutumin ba zai cika alƙawari ba ko baya cika alƙawari ko dai wani abu makamancin su. Kun ga ya yi damaging ɗin. Maybe na karɓi kuɗin wasu kamfani zan iya musu aiki, kuma sun bani daidai wannan lokacin za mu yi meeting, so sai ya kasance ba mu iya wannan meeting ɗin ba, kun ga disruption ta shigo ciki. So akwai kuma data vulnerabilities. Data vulnerability ko data vulnerability shi ne, mu sani a duk lokacin da aka samu server outage ko kuma aka samu server glitch, akwai adadi mutane da dama, akwai possibility na cewar mutane da dama, akwai possibility na cewar mutane da dama za su rasa ko za a samu nasarar kutse cikin wannan server ɗin a kwashi information ɗinsu. So kun ga kenan ɗaya daga cikin illolin server glitch shi ne za a iya samun nasarar ƙwace ko kutse ko ɗiban bayanan users.
Wannan matsalar da Facebook ta samu, Allah ne kaɗai ya sani adadin, ko Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da aka iya ƙwace ko aka yi kutse ko aka ɗebi bayanansu. Kun ga kenan za mu iya cewa server glitch yana haifar da vulnerability. So wannan shi ne. So akwai kuma me ya kamata a ce mun yi domin mu kare kanmu daga server glitch idan muna da kamfani? Misali kana da kamfanin sai da data, misali kana da abubuwa da dama dai, to irin wannan me ya kamata a ce ka yi a matsayinka na kamfani wajen kiyayewa? So me ya kamata, ko in ce me zai sassauta wannan server glitch ɗin? Server glitch yana faruwa ne, is coincidence ne na abu. Wani sa'in sai ka gama testing ɗin code, ka gama cewa zai yi, zai yi, babu matsala, kana running kuma ya baka matsala. Duk da cewa ka gwada a wani waje, tunda ai update ɗin da ake ɗorawa ba lokaci guda ake ɗorawa, sai an yi testing a wani waje ake forwarding ɗinsa zuwa ga main server ɗin. So wannan shi ne. Idan haka ta faru da kai, kai ƙoƙari kai backup na data ɗinka a matsayinka na kamfani, ko a matsayinka na mai website ɗin data, ko a matsayinka na mai application, ko a matsayinka. To idan hakan ta faru da kai, kai ƙoƙari kai backup na data ɗinka, kai saving ɗinsu a wani waje. So idan kai saving ɗinsu, in so samu ne ma kai encrypting ɗinsu ka ajiye su a wani waje. To wannan shi yana ɗaya daga cikin abin da zai ɗan taƙaita maka asarar da zai faru da kai. Tunda kowace server glitch tana zuwa da asarorinsa. Mai Facebook ya ce ya yi asarar dala biliyan 1 ne ko nawa ne a wannan ɗan taƙin na awa 2.5 da abin ya faru. Ba wai yana nufin ya yi asarar naira biliyan 1 a kuɗi cash ba, yana nufin idan da a ce server tana running shi ne zai iya estimatedly kuɗaɗe za su iya giftawa, za a iya samun wa'annan kuɗaɗen ta hanyar amfani da Facebook. A estimate ake bayarwa. So wannan shi ne. Akwai kuma monitoring server performance ɗin, mutum ya dinga ƙoƙarin yana monitoring server performance ɗin regularly, ba wai kawai ya zuba musu ido ko wani abu makamancin su ba. Ya dinga ƙoƙarin yana monitoring changes, wane ne ya saka kuɗi, wane ne ya cire, wane ne ya kaza, sai ya backup da dai sauransu. So wannan ma yana taƙaita wannan cyber glitch risk ɗin. So akwai kuma a ƙoƙarin kiran masana su yi ƙoƙari su gano ina matsalar take domin su gyara. So wannan yana ɗaya daga ciki. Sai kuma me ya kamata users su yi yayin da aka samu wannan server glitch ɗin? Sau da dama mafi yawanci ko mutane da yawa hankalinsu na tashi idan aka samu irin wannan server glitch ɗin, ko kuma in suka je transfer kuɗi a banki aka samu matsala, bankin ya tsaya, ko gabaki ɗaya general matsala ce ta wannan bankin, ko kuma dai wani abu makamancin su, hankalinsu yana mugun tashi. Kamar yanzu misali Facebook da ta samu matsalar wannan awannin, mutane da yawa hankalinsu ya tashi, sun yi ta ƙoƙarin forget password, wani ya yi ta ƙoƙarin canjin password, abubuwa dai da dama, saboda bai san cewa wannan server glitch ba ne. So abin da mutum ya kamata a ce ya fara yi idan ya samu kanshi a stage na wannan cyber glitch ɗin, abin da ya kamata ya fara sani shine ya kwantar da hankalinsa. Ana so mutum ya kwantar da hankalinsa. Idan mutum ya kwantar da hankalinsa, sannan kar mutum ya ci gaba da trying na wannan password ɗin. Akwai wani abu da muke cewa logs file. Wannan logs file ko log system file ɗin yana naɗar duk wani activities na users akan server. So misali yanzu sai kai ya kasance kana ta ƙoƙarin forget password, kana ta ƙoƙarin yin abubuwa da dama domin ka dawo da account ɗinka. So ana cikin wannan yanayin kuma sai attackers suka yi hacking ɗin wannan log file ɗin. Iya shi ya isa ya ba su information na billions if not millions of information na mutane cewar wane ya canza password ɗinsa daga kaza zuwa kaza. Dalilin da ya sa mafi yawanci ake hacking ɗin bankin mu, matsalar mafi yawanci ba daga laifin mu ba ne, ba kuma daga laifin bankin ba ne, ko kuma in ce ba za mu san dai, ko in ce a ƙarshe dai kowa zai iya yanke shawarar wane ne laifin wane ne. Misali mafi yawanci server bankuna da dama, wasu bankunan are so weak, wasu bankunan kuma is strong, amma an yi reaching limit ɗin da ta samu wannan glitch ɗin ne. So in aka samu wannan glitch ɗin daidai lokacin, su kuma 'yan kutse, ko mu ce 'yan yahoo, bari mu fassara, bari mu wannan, ko mu ce hackers, tunda ba 'yan yahoo ba ne, sai mu ce hackers, a nan lokacin suke wannan kutsen su saci information na mutane har su cire musu kuɗaɗe a banki. So idan an cire ma kuɗi a banki a wannan yanayin na server ɗin, kaga kai dinga ƙoƙarin kai ta trying sai ka yi transacting. To wannan transaction da kake ta ƙoƙari kana trying yana disrupting ɗin shi wannan server ɗin, yana ƙara tsaurara mata, yana ƙara saka abubuwan yayi worse. So kaga daga nan kuma sai ya kasance wannan hackers ɗin sun samu information ɗinka, sun kuma samu information ɗin wani a can gefe wanda shi bai yi ƙoƙarin ma trying ba. Saboda me? Maybe kuna kan server ɗaya, wanda zan yi bayani akan irin wannan matsalar. Akwai yanayin cewar idan muna kan server ɗaya da ni da kai, za a iya hacking. In aka yi hacking ɗin website ɗinka, to za a iya biyowa ta hanyar website ɗinka kuma a hacking ɗin server ɗita duk tsaronta. So wannan shi ne gaskiya, no one is safe, that's the reality akan internet. Babu wanda yake safe, 100% safety babu shi a internet. So akwai kuma communicating. So kai ƙoƙari kai trying kai communicating na mutane, ko kai In kai kamfani ne, kai ƙoƙari kai communicating na customers ɗinka da kuma users ɗinka akan abubuwan da ya kamata su yi, akan cewa za ka yi kaza, akwai kan ƙoƙari akai akai. So abin da ya saka Facebook ba su yi ƙoƙari sun faɗi cewar suna cikin wannan yanayin ba, akwai abin da ya sa mafi yawanci kamfaninnika ba sa ƙoƙari ko in ce ba sa faɗan cewar sun shiga yanayi na hacking ko sun shiga yanayi na server glitch ko an samu matsala a server ɗinsu, shi ne idan suka fito officially suka sanar, kamar sun yi yekuwa, sun yi shela ne, sun ba da dama a wasu hackers ɗin su ci gaba da kutse, su ci gaba da dannawa har sai sun samu raunin wannan server ɗin, sun ci galaba. Shi ya sa ba sa communicating har sai in an kammala. So amma a wannan situation ɗin, kai tunda ƙaramin application ne da kai, you need to communicate to users ɗinka, ka faɗa musu cewa yes, ku yi haƙuri, ku yi hankali, kaza kaza kaza, ku communicating. Sannan idan ka samu wani ko abokinka yana kusa da kai ya samu irin kansa irin wannan, so yanzu you communicate to him, za ka sanar da shi wannan abin, shi ne zai ɗan taƙaita. So akwai kuma alternative access. Abin da muke nufi da wannan alternative access ɗin shi ne, idan irin wannan ya faru, na tabbatar cewar application da kake chatting ba guda ɗaya ba ne, bankin ka ba guda ɗaya ba ne, you try to ka haƙura da wannan bankin ko ka haƙura da wannan application ɗin ko ka haƙura da wannan chat ɗin, kai switching zuwa wani har sai lokacin da aka gyara. Wannan shi ne hanya mafi sauƙi da zai solve maka wannan matsalar. So akwai kuma securing, hanyar da za mu yi securing ɗin data ɗinmu a yayin da aka samu wannan, ko in ce hanyar server glitch, wanda na yi bayani akan backup regularly. Kamfani ko kai ma kanka personally za ka iya downloading ɗin data ɗinka, kai downloading backup data ɗinka, saboda kar bayan an gama upgrade wani abu ya cire. Misali, wanda suke da two factor authenticator a shekaran jiya, wasu da yawa daga cikinsu sun mun complain cewar bayan wannan server glitch ɗin ya dawo, ko kuma a ranar da muke live akwai wanda ya mun magana yake cewa akwai mutane da dama da bayan an dawo da wannan Facebook ta dawo, mafiya yawanci two factor authenticator na wasu mutane ya sauka. To kun ga kenan hakan yana nufin cewar da a ce wannan mutanen sun yi downloading backup data ɗinsu, za su iya uploading, shikenan security ɗinsu ya dawo, amma yanzu sai sun kuma canza, sai sun kuma gyara wannan security ɗin. To akwai yiwuwar ma wasu daga cikin chat ɗinka za su iya tafiya, ko wasu sun yi losing wasu daga cikin ɓangaren chat ɗinsu. So wannan shi ne amfanin backup. So akwai kuma encryption, ma'ana kai keeping ɗin data ɗinka. Idan na yi downloading data ɗina na bar shi at everybody's disposal, na bar shi ta yanda kowa zai iya samun access da shi, so akwai yiwuwar kuma hackers za su iya kutse cikin kwamfuta ta ko wayata su iya samun access da wannan. So yana da kyau mu yi encrypting, mu koyi ilimi na encryption saboda mu yi encrypting ɗin data ɗinmu. So zan yi bayani akan encryption a wani bidiyo insha Allah. Akwai kuma canza strong and complex password. Idan muka ce strong and complex password, password ce da take ɗauke da alphanumeric figure. Idan muka ce alphanumeric figure, shi ne password ce da take ɗauke da alphabet da special character da dai sauransu. Misali, sunana Abba, ina so in saka password, zan iya saka Abba, sai in saka A da B ɗin capital letter, sai in saka B da A ɗin kuma small letter. Kun ga na saka capital letter da small letter. Abin da ya rage min shi ne character da number. Zan iya saka backslash ko in saka at 2024 ko in saka at wani abu dai makamancin su. To wannan shi muke kira da medium password, ba strong password ba ne, medium password. Strong password tana fin haruffa 18 ne ina tunani, tana wuce haruffa 18. Mafi yawanci strong password tana wuce wannan adadin. Idan wannan abin ya faru, za mu yi ƙoƙari mu canza wannan strong password. Wannan strong password ɗin in za mu canza, mu tabbatar da cewa strong password, in za mu iya mu saka strong password da ba ta da alaƙa da sunanmu ko ba ta da alaƙa da wani abu namu ko kuma dai wani abu makamancin su. Misali, yawanci muna saka password ne based on repetition, ma'ana password ɗinmu yana da alaƙa da mu ne. Misali, in sunana Sa'id, to maybe password ɗina dole akwai Sa'id a ciki, ko akwai sunan father surname ɗina, ko dai garinmu, ko budurwata, ko dai wani abu makamancin su. Mafi yawanci password ɗinmu yana da alaƙa da mu. So wannan password ɗin, ko ka haɗa ka yi mixing da strong, ka yi mixing da alpha da numeric, ka yi mixing ɗinsu sun tashi password ɗinka, ba ka kiran wannan password ɗin a matsayin strong password. Kana kiran wannan password ɗin, ko in ce ana kiran wannan password ɗin ne a matsayin medium password. So strong password shi ne wanda ya wuce haruffa 18. Bayan ya wuce haruffa 18, sannan wannan haruffan ba su da alaƙa da yanayin rayuwarka. Ko da suna da alaƙa da rayuwarka, to ka yi mixing ɗin abun, ba straight sunanka ka rubuta ko wani abu makamancin su ba. So shi ne muke iya kiransa da strong password. So me ya kamata mu yi bayan, me ya kamata user ya yi bayan an samu wannan server glitch ɗin? So abin da ya kamata user ya yi bayan an samu wannan server glitch ɗin shi ne mutum ya yi ƙoƙari ya canza password.
Wannan shi ne dai maganar gaskiya, saboda akwai yiwuwar wannan glitch ɗin da aka samu na Facebook, akwai yiwuwar password ɗinka ya fita, password ɗina ya fita, password ɗin wani expert ɗin da kake ji da shi shi ma ya fita. So yana da kyau mu yi ƙoƙari mu canza password. Canza password ɗin shi ne abin da zai taimaka mana sosai. So akwai kuma review na privacy policy. So mu duba mu gani idan akwai wani maybe a nan sun ajiye mana cewar kowa ya canza password ko kowa ya yi kaza ko za su canza wani policy ko dai wani abu, shi ma yana da kyau, amma ba requirement ba ne da yake must. Sai abu na gaba shine idan mutum ya shiga Facebook ɗinsa ko application ɗinsa, akwai wani abu da ake cewa login access ko kuma adadin mutanen da ko activities. So Facebook suna da shi, mafi yawanci ma yanzu duk kowane chatting yana da shi. A nan activities ɗin, a nan ne za ka ga adadin wayoyi, ku tambayi expert in ba mu sani ba, a nan ne za mu ga adadin wayoyin da suka samu access da wayarka, da Facebook ɗinka ko da 2go ɗinka ko da Twitter ɗinka ko da Instagram ɗinka. So a cikin adadin wayoyin da suka samu access da account ɗinka, sai ka duba ka gani wacce waya ce ko wane application ne wanda baka san shi ba, baka kuma da alaƙa da shi. To sai kai ƙoƙari kai disconnecting ɗin wannan wayar, kai log out ɗin account ɗinka daga wannan wayar, sannan kuma ka canza password, sai kuma ka saka two factor authenticator, ka yi securing a wayarka. So idan kuma ka samu wata behavior ta daban wanda baka san da ita ba, wanda baka san ta yadda za ka yi mitigating ɗinta ba, so kai ƙoƙari kai reporting ɗin kamfanin wannan application ɗin naka. In kamfanin data ne, idan kamfanin ko ma dai menene, ka ƙoƙari kai reporting ɗin wannan abun, saboda hakan shi zai taimaka musu wajen ƙara adjusting na security posture ɗinsu da dai sauransu. So akwai wannan bidiyon mun zo ƙarshe. So a ƙarshe dai mun yi bayani akan me ake nufi da server glitch, mun yi bayani akan me ake nufi da server wanda muka ce kamar fili ne, muka yi bayani akan server glitch, muka ce wani tasgaro ko wani ɗan matsala ko dai wani abu makamancin haka. Mun yi bayanin dalilai da kuma abubuwan da kan iya jawo matsala a samu server glitch. Sannan mun yi bayani akan importance na security da kuma ta yadda za mu yi wannan ɗinmu. Sannan kuma mun yi bayani akan yadda za mu tsaya ko yadda za mu yi acting yayin da muka samu server glitch. So a ƙarshe wannan presentation ɗin insha Allahu zan ajiye shi a group ɗinmu na Notdemi na Telegram da kuma, okay, zan ajiye shi a group ɗinmu na Notdemi Telegram da WhatsApp da dai sauransu. So idan mutum yana buƙatar kuma wannan presentation ɗin, zai iya tura min email a wannan email ɗin mrsaid@notdemi.com, shi ne email address ɗina, mrsaid@notdemi.com. So idan mutum ya tura mun email ta hanyar wannan email ɗin, insha Allahu idan yana buƙatar wannan full presentation ɗin, zan tura masa shi for free. Saboda haka I encourage ina encouraging ɗinmu mu kalli wannan bidiyo ɗin, mu haddace in za mu iya, maybe mu tara community ɗinmu mu yi musu preaching. Ba lallai sai ka ce musu daga Mr. Sa'id ba ne, za ka iya cire sunan Mr. Sa'id ka ƙirƙiri naka, ka iya cire wasu turancin da na saka saboda ni ban iya turanci ba, ka saka naka, saboda hakan shi zai taimaka ya kasance ya ƙara adadin cyber awareness, sannan kuma zai ƙara taimakawa al'ummarmu baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Mr. Sa'id Notdemi. Thank you.